Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda ni Hauwa Sa'id Suleiman nake gabatar muku a wannan tasha mai albarka, tashan Sunna TV. Wannan shiri a kullum ina tunatar da mu cewa shiri ne wanda aka shirya shi musamman domin farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Kuma har ila yau shirin nan yana zuwa ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa ne, wani lokaci madaidaita don mu tattauna maudu'ai masu mahimmanci, wani lokaci kuma littattafa muke karantawa da yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau mun zo da 'yan madaidaita wanda za mu tattauna akan maudu'i mai mahimmanci wanda muka mishi taken gwanina ko kuma kowa da gwaninsa. To amma kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan shiri, zan so kowanne daga cikinsu ya bayyana mana sunan shi. Zan fara da hannun dama na.
Sunana Ahmad Bashir Faruk daga Sunshine International School.
Masha Allah, Malam Bashir, Malam Ahmad, muna yi maka barka da zuwa.
Sunana Sa'ad Ahmad daga Amir International.
To Malam Sa'ad, kai ma muna yi maka maraba da zuwa.
Sunana Abdullahi Usama daga Iqamatus Sunnah.
To Malam Abdullahi, muna yi maka maraba da zuwa. Zan koma ta ɓangaren hannun hagu. Malam, za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Munir Sirajuddin daga Sunshine International School.
To Malam Munir, muna yi maka maraba da zuwa. Malam, za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Ibrahim Yakubu daga Islamic Orientation.
To Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa. Malam, muna so mu san sunanka.
Sunana Fauzan Nasiru Shehu daga Sunshine International School.
To muna yi muku maraba da zuwa. Manyan malamanmu kuma manyan ko kuma manyan matasanmu, muna yi ma kowannenku maraba da zuwa. Kamar yadda na ce, maudu'in da za mu tattauna shine gwanina. Kowane mutum yana da mutum ko kuma in ce wani da yake tasiri a rayuwan shi, wani wanda kake gani, kake ganin abubuwan da yake yi yana burge ka, kuma kake ma kwaikwayon abubuwan da yake yi. To za mu so mu san waɗannan matasa su wane ne, wane irin mutane ne gwanayensu. Za mu fara ta hannun dama na. Malam Ahmad, idan muka ce gwani ko kuma idan muka ce role model ko kuma mentor, kai who do you have, waye kake da shi as a mentor?
Mentor na shi ne manzon, ina so in koya halayen manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi yana da haƙuri, duk abin da ka mishi ba bai dame shi ba. Zai haƙura.
Masha Allah, to kai.
Kuma yana da ɗabi'u masu kyau. Da iya abun nan, zai iya taimaka ma a duk abin da kake ciki. Zai iya ma abun nan, zai faɗa ma gaskiya a duk abin da kake so ka sani.
Masha Allah. Ya ce shi role model ɗin shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ni ma shine role model ɗina. Saboda ya ce dalilan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mentor ɗin shi saboda ɗabi'un shi masu kyau ne. Zai gaya maka gaskiya kuma zai yi guiding ɗinka towards abubuwan da za su taimake ka. To masha Allah. Zan koma ɓangaren hagu, Malam Ibrahim, wane ne gwaninka? Waye kake kwaikwaya ko kuma waye kake gani, kake ganin ɗabi'un shi da abubuwan shi yana burge ka?
Ni ma dai gwanina shi ne Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda yanayin yadda yake da gaskiya da kuma amana da girman da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi. Don haka shi ne mentor ɗina, shi nake so ina kwaikwaya.
Masha Allah. To Allah ya bamu jajircewa akan kwaikwayon duk wani ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Sa'ad, waye kake kwaikwaya, waye yake burge ka a cikin ɗabi'un shi, waye kake bin footsteps ɗin shi?
Wanda nake kwaikwaya shi ne Abubakar Sadiq, sahabin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ya kasance mutum mai biyayya ga manzon Allah, duk da kasancewa ya girme sa. Kuma manzon Allah ya zo da Addinin Musulunci, ya faɗa masa kuma ya karɓa ba tare da wani ce wani tantama ba, saboda yadda ya lura da riƙon amanar shi da halayensa. So shi ya sa shi ma ya karɓa. So ni shi ne role model ɗina saboda yadda bai yi girman kai ba, kuma hakan na gwadawa mutum komin ƙanƙantar shi in ya zo da gaskiya A bi gaskiya, a karɓi gaskiya.
Ka karɓa. Masha Allah. Ya ce shi mentor ɗin shi shine Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa rahma. To Malam Abdullahi, kai kuma waye gwaninka?
Sayyidina Ali.
Masha Allah.
Saboda jarumtansa. Kuma shi duk abin da zai taɓa Annabi baya so. Wani ina son kwaikwayon shi.
Kana kwaikwayon shi ko kuma kana so?
Ina kwaikwayon sa.
To masha Allah. To masha Allah. Malam Fauzan, wane ne kake kwaikwaya ko kuma in ce waye role model ɗinka?
Umar bin Khattab.
Masha Allah.
Saboda shi mutum ne mai zafin nama, kuma bisa yanayin girma da yake ba wa Annabi da son shi da Annabi yake a zuciyar shi. Gaskiya ina son ina kwaikwayon halayensa.
Masha Allah. To kaifa, Malam Munir?
Ni ina so in ringa kwaikwayon halayen Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabida riƙe amanansa da behavior ɗinsa da jarumtansa. Shi a asalin abin da baya so, baya so a taɓa Kur'ani a gaban shi. Baya so a yi wasa da Kur'ani a gaban shi.
To ba ka so a yi wasa da Ƙur'ani?
Eh.
To masha Allah. To kun ji dai waɗannan matasa suna cewa wasu su ce Manzon Allah, wasu su ce Aliyu, wasu su ce Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar Siddiq. To Allah ya sa su ɗin ne role models ɗinku, Allah ya sa su kuke kwaikwaya. Na yi mamaki da ku ce su waye sunansu? Ku bani sunansu 'yan ƙwallon nan. Su Zidane ko? Da kuma CR7 ko? Ko?
Ronaldo, Ronaldo.
Eh? Da su Ronaldo ko?
Messi.
Na ɗauka ku zan ji suna, su zan ji kuna ambatawa. Da gaske ba kwa bin footsteps ɗinsu? To masha Allah. To kun sani duk yanda kai kana ganin wani, kana ganin kana kwaikwayon ɗabi'an shi kana yi. Kuna sane cewa kuma yanzu haka kuna ganin kaman ku ba kowa bane, amma kun sani ko ƙannenku a gida ko abokanku su ma suna ganin ku as role models? Kun san da haka? Kun sani? So what do you think yanzu kaman kai Ahmad, me kake ganin abokanayenka suke gani kaman wani quality a wurinka ko kuma wani trait a wurinka wanda kake ganin suna so su koya?
Quality da nake da shi shine faɗin gaskiya. Ko ma me za ka mun dai zan faɗi gaskiya. Ko ma me zai faru, sai na faɗi gaskiya.
Okay. Kuma wannan daga
Kuma kai waye ne a wajena, zan faɗi gaskiya a kanka.
Okay. Oh, masha Allah. Kaifa Sa'ad? Ko kuma me kake yi a cikin ɗabi'unka, menene kake yi wanda kake ganin legacy ne mai kyau wanda in wani ya koya ma za ka ribatu?
Ina amfani shi ne yawan karatun Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah.
Saboda in dai kasance kana karatun Ƙur'ani da sallah akan lokaci, ba za ka dinga aikata wani aiki na alfasha ba. Wannan shi ne abin.
Masha Allah. To Malam Fauzan, wani ɗabi'a ne wanda kake ganin ɗabi'a ce wanda kake da shi kuma yau a ce wani ya koya daga gare ka ma lada za ka samu ba zunubi ba?
Muhimmancin amfani da lokaci.
Muhimmancin amfani da lokaci. Masha Allah. To Malam Ibrahim, kaifa?
Ni kuma sallah ne.
Sallah.
Sallah akan lokaci.
Ok, sallah akan lokaci. Masha Allah. Kaifa Munir? Wani ɗabi'a ne wanda kake yi wanda kake ganin wasu suna ganin ka for wannan abun as a role model? Ko ƙannenka a gida ko abubuwan da suka fi kwaikwayonka?
Girmama na gabanka da girmama iyaye da wanda suke na gabanka.
Kana da shi sosai wanda kana ganin ƙannenka suna bi suna yin irin wannan? Masha Allah. Kaifa Ibrahim Abdullahi?
Wani ɗabi'a ne wanda kake yi wanda kake ganin a cikin abokanka suna yawan yaba maka da irin ɗabi'an, ko kuma ƙannenka a gida suna yawan kwaikwayon ɗabi'an kuma a wurinka suka gani?
Yawan yin azkar ko kuma salati.
Okay.
Kullum da safe muna taruwa ma dukanmu mukan yi azkar da mu da ƙannenmu. Tun in aka zo aka ce kowa ya fito da azkar. Tun wani ya fara bacci ma, to haka yanzu har duk abin ya bi.
Ya bi jiki. Kuma a wurinka suka koya? To masha Allah. Malam Sa'ad, za ka iya gaya mana, ka ce Abubakar Siddiq shine role model ɗinka. Wani ɗabi'a ne wanda kake yi don ka ɗabbaƙa ɗabi'an, don ka ɗabbaƙa halayyan shi? Abu wanda ka san kana yi, ko ba kullum ba, amma dai kana yi, kuma motive ɗinka shine saboda shi Sayyidina Abubakar yana yi.
Ganin mutuncin mutane, ko da mutum na ƙasa da ni ne, in ya zo ya faɗa min gaskiya, ba zan ji haushin shi ba. Zan masa godiya kuma zan faɗa masa ko da nan gaba ya ga na sake yin wani abun da ba daidai ba, Faɗa min gaskiya, ba zan ji komai ba.
Ya gaya maka. Masha Allah, yana da kyau hakan. Malam Fauzan, kai kuma wani ɗabi'a kake koya a wurin Umar? Ka ce Sayyidina Umar shine mentor ɗinka. To wani ɗabi'a ne wanda kake yi wanda kuma daga Umar ɗin ka koya?
Gaskiya jarumta.
Kana da jarumta? Masha Allah. Kaman ta wani ɓangare? Mun san.
Kamar ta ɓangaren hazaƙa haka.
Okay.
Ko wani abu da nake yi.
Kana yi da kuma sawa a ranka cewa a wurin Sayyidina Umar ka koyi wannan.
Eh.
Masha Allah. Kai fa, Malam Ibrahim?
Yanke hukunci.
Yanke hukunci?
Eh.
Kaman Okay.
Idan mutum ya yi laifi. Marasa gaskiya.
Eh. Kana shugabanci ne ko a makaranta ko a gida?
Eh, a makaranta.
Okay, kai menene?
Ni monitor ne
a aji. Okay. Kana iya yanke hukunci ko kuma kana iya hukunci tsakanin abokanka a aji?
Eh, duka.
Kuma kana yi da gaskiya?
Eh.
To masha Allah. To Malam Ahmad, kai kuma me kake yi? Me kake ɗabbaƙawa a cikin ayyukanka na yau da kullum? Sanin cewa manzon Allah ne yake yi, ya yi motivating ɗinka ka yi.
Haƙuri. Duk abin da za ka mun, in dai ka ce mistake ne, dan haƙura. Ko da gangan kai ma, dan haƙura.
Okay.
Saboda ba ni so abin da zai janyo mu faɗa. So kawai sai in haƙura.
Gara ka yi haƙuri saboda ka samu ladan haƙuri kuma ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah. To banda zamanin sahabbai, a cikin mutane na yanzu ma akwai mutane da yawa masu kyau da marasa kyau duka akwai. Waye kake ganin shine role model ɗinka a cikin mutanen da muke da shi yanzu? Ko iyaye ko ma wane ne?
Mamana.
Okay.
Tana koya mun faɗan gaskiya. In ka faɗi gaskiya, komai ma dai ma sauƙi a rayuwanka.
Sa'ad, kai kuma waye a cikin yanzu waɗanda ka gani ka haɗu da su kana mu'amala da su, waye kake ganin shine role model ɗinka?
Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo.
Masha Allah. Me dalilinka?
Saboda ya kasance mai faɗan gaskiya, ya kasance yana tara jama'a, ko azumi ma za ka ga an je an cika ana ji. To ko wannan cikan da ake yi, kai ka san ba ƙaramin mutum ba ne zai je yana karatu a zo a masa wannan cikan.
Cikan.
Kuma a ce kullum har Ramadana ya ƙare. Kasancewa irin maganganun da yake faɗa, kuma ya kasance mai faɗan gaskiya a kan addini.
Masha Allah. To Allah ya baka iko ko kuma dama ka zama kaman shi, ko kuma ma in ce ka fi shi. Malam Munir, a zamaninmu na yanzu mutanen da ka haɗu da su waɗanda sahabbanka ne ka haɗu da su kana ganin su suna ganin ka, wane ne kake ganin zai iya zama role model ɗinka?
Mama.
Mamanka? Me dalili?
Saboda In na yi abin da ba daidai ba, ita za ta gaya mun gaskiya, wannan ba haka, wannan ba daidai ba ne abin da kake yi. Saboda in ka ci gaba da yi, in dai abun ba daidai ba ne, kaman sata haka, yawo, yawon banza. Ya ce maka in kana yi za ka shiga wuta. Wannan babu kyau.
Wannan faɗakar da kai take yi. So me abubuwan da kake gani take yi wanda yake burge ka?
Kamar ta ɗauki Ƙur'ani tana karantawa.
Yana sa kai ma ka ji kana so ka zama haka. Oh, masha Allah. Malam Fauzan, kai kuma a cikin mutanen da ake mu'amala da su yau da kullum, ko kuma mutanen da ka sani yanzu kana rayuwa tare da su ko da baka taɓa ganin su ba, wane ne zai iya zama role model ɗinka? Saboda me yasa?
Saboda yanayin yadda take sadaka.
Sadaka. Masha Allah, kana so ka koya. Kana yi kenan ko kuma baka yi, ko baka fara ba tukunna sai ka fara aiki?
Ina yi.
Kana ƙoƙartawa ka yi?
Eh.
To Allah ya baka iko. Abdullahi, kai kuma su waye ne a zamaninmu na yanzu, su waye role models ɗinka?
Kabiru Gombe.
Masha Allah. Me dalili?
Saboda shi yadda yake wa'azinsa gaskiya yana burge ni. Shi in ya tashi ba wani ɓoye-ɓoye, ko ma me ta fito ko dai gaskiya ne kawai shi faɗa yake.
Zai faɗa. To masha Allah. To Malam Ibrahim, kai kuma a cikin zamantakewanmu na yanzu, mutanen da dai ake gani ko a TV ko ake haɗuwa da su, waye yake burge ka?
Sheikh Tijjani Guruntum.
Malam Guruntum. To masha Allah, me dalili?
Saboda a watan Ramadana idan ya zo unguwarmu yana wa'azi, ana taruwa sosai. Saboda ya iya wa'azi, yana faɗakarwa sosai akan falalan watan Ramadan.
Kana so ka zama malami kenan? Kana so ka zama malami ka fara wa'azi? Ba ka so? Me yasa? Me kake so ka zama?
Architecture ne.
Ok, architect kake so ka yi? Kana so ka zama architect. To, yanzu baka so ka zama malami ka sa littafi ka ringa karantar da mutane?
Inda lokaci ina so.
Sai in architecture ɗin naka ya baka lokaci sai ka zama malami. Oh, masha Allah. Kai Malam Sa'ad, ka ce Rijiyar Lemo shine wannan. Kana so ka zama malami ne? Kana so ka zama malami kana da'awa?
Shi ai dakta ne. Ma dakta nake son zama, ba malami.
Ba malamin na addini ba? To, Doktan addini, eh, shine ai duk wannan da kasancewan shi doctor da kasancewan shi malami duk ai abu ɗaya ne.
Daktan addini.
Kasancewan shi doctor yasa yake wa'annan abubuwan ai ko? To kana so ka zama kaman shi kenan. Kai fa, kana so ka zama kaman yadda Kabiru Gombe yake yanzu, kama kana so ka zama malami haka?
Eh to, ina dai so, amma ba can can ba.
Ba can can ba, to me kake so yanzu ma tukunna ma? Me kake so kai ka zama a rayuwa? Me? Baka sani ba? Doctor, baka so ka zama malami? Ka zama malami kana karantarwa? Baka so? Kai fa, Sa'ad, kace kana so ka zama kaman yanda Rijiyar Lemo yake. Kai fa, Abdullahi, me kake so ka zama?
Ina da career.
Ok. To ai abin da nake so ku gane, wa'annan ba sa zama malami ka karantar ba zai hana ka zama duk wani abin da kake so ka zama ba. Mu duba mu ga, ka ga Dr. Isa Ali Pantami. Malami ne, yana karantar da addini, yana da'awa, yana duk wani abin da malamai suke yi. Amma kuma kun san field ɗin shi, ko ba haka ba ne? Ya hana shi ya zama? In fact, kasancewan shi malami ne ma yayi uplifting ɗin shi a ɗayan ɓangaren bokon. Saboda haka karatun addinin da kasancewan ka double honor ne, ka zama kana malanta kuma kana karantar da kana abun career ɗinka da kake so ka zama. Saboda haka ba ɗaya baya hana ɗaya. Shi karatun bokon ka ba zai hana ka zama malami ba, kuma karatun kun ɗauka son da kuke wa Manzon Allah da kuke cewa kuna so, da son da kake wa Sayyidina Umar, da wanda kake wa Sayyidina Abubakar, duk to in dai su ne role models ɗinku, ya kamata ma in ji kun ce kuna so ku zama malamai ɗin.
In dai da gaske kuna son nasu. Ai son mutum shine ka sa abubuwan da yake yi. Su kuma dukkan su wayanda kuka lissafa as role models ɗinku nan, su kuma abin da suka mutu akai kenan. Sun mutu ne suna da'awa, suna harkan addini. Ku kuma sai naga kamar ma kuna cewa ne da baki, amma kuna kyamatan abin da suke yi. Haka ne? Kusan haka ne. To kun ɗauka za ka iya su ɗin da suke burge ku, inda ba su jajirce akan ɗabi'u masu kyau, akan addini, akan abin da Allah yake so, har za ku ji labarinsu a yau, wanda sun yi zamanin su tun da daɗewa, ba mu san su ba, ba mu taɓa ganin su ba, iyayenmu ma ba su taɓa ganin su ba, labarin su kawai muke ji. Inda ba su tsaya sun jajirce ba, kun ɗauka labarin su zai iso gare mu? Ba zai iso gare mu ba. To me yasa labarin su ya iso gare mu har muke ganin sun burge mu? Kun ɗauka mu faɗa ne kawai a baki suna burge mu shine? To dukanku na yi challenging ɗinku. Ku sa ku ƙudurta ma a ranku ku zama malaman kuma ku yi career ɗin naku. Na dai baku misali, akwai mutane da yawa da za ku ga suna da'awa, suna wa'azi, suna abubuwa, kuma suna da field ɗinsu da suke yi a zamanancen. Saboda haka wannan shine double honor da ya kamata ma ku ƙudur. Ai kuna so ku zama mutane, best mutane ne a duniya. Ku zama kun yi fice, ku zama kun yi changing society da abin da kuke da shi, ko na ilimi, ko na ɗabi'u, ko na wasu abubuwa. To ya zamana kana da balance a duka ɓangaren, shine zai baka daman ka yi wannan abun. Mun gane ko? Ka zamana kana da a ɓangaren yadda kake tafiya a ɓangaren bokon don ka samu abin da kake so, ya zamana a ɓangaren addinin ma kana kan wannan hanya. Ka yi ƙoƙari ka zama kai, ni a wannan zamanin ma idan har baka zama malami ba, kawai ka je ka karanta wani abunka na boko, ba abun burgewa ba ne. Ba abun burgewa ba ne. Amma idan ka zamana kana da karatun addini, ka ƙoshi da karatun addini, ta hanyar fiƙihu akwai, ta hanyar hadithi akwai, ta hanyar ƙur'ani akwai, sai kuma a zo a samu kana da wancan, in ma likita kake so ka zama, in ma lawyer kake so ka zama, in ma architect kake so ka zama, duk ya zamana dai wancan shi yake jagorantar da kai. Mun gane ko? Yanzu ka ɗauka su da suke jin daɗi, yanzu su da kake ganin suna burge ka, ka ajiye musu ɓangaren bokon nasu, ka ajiye musu ɓangaren addinin, ka tambaye su wanne suka fi jin daɗin shi, wanne kuma ya fi ba su nishaɗantarwa ma ta hanyar nishaɗi. Za ka ji sun ce maka addinin da suka karanta ta ɓangaren addinin. Yanzu kai ka ɗauka, yanzu in tambaye ka, da kai da kake so ka zama doctor, yanzu doctor ya zo daga TH, sai kuma Malam Sani Rijiyar Lemu ya zo, ko kuma Kabiru Gombe ya zo, ko kuma Malam Tijjani Guruntum ya zo, ko kuma Malam Isa Ali Pantami ya zo, kai ka kawo ma best doctor a duniya, a ce su zo, waye kake ganin za a yi ta rawan jiki a kan shi? To, me yasa? Ina abin da muke so kenan a duniyan, mu ga mun yi fice, mu ga muna da irin wa'annan qualities ɗin. To ya zamana ka haɗa duka biyu, sai ka ga kana da balance. Kar ku ringa kyamatan field ɗin addinin, saboda shi ne ma jagora a rayuwanku. Shi ne jagora, kuma riba biyu ne. Za ka ribatu a duniya, kuma za ka ribatu a ranar gobe kiyama. Saboda haka ni yanzu na yi challenging ɗinku. Da abin da ya kamata ma in tambaye ku daga baya ba shi bane, sai kuka sani na ɓangare da wani abu daban. Saboda haka ni yanzu na yi challenging ɗinku dukkanku. Ka nemi wani field a addini ka karanta, sannan kuma ka haɗa da wanda kake so ka zama na boko. Kai da kake so ka zama doctor, ya zama na kai doctor ka ne, kuma idan patients ɗinka sun zo su ji kana jawo musu ayoyi da hadisai akan abubuwan da yake damun su. Ya zama na bayan ka zo ka yi aikinka from morning till duk lokacin da za ka yi, da daddare kuma za ka ajiye littafi wanda za ka karantar da mutane. Mun gane ko? To, ba za ku samu hakan ba, dole sai kun jajirce, sai kun ba wa karatun addinin ma muhimmanci. Kuna ganin ba za ku iya ba? Abu ne mai wahala? Ba shi da wahala. Ba shi da wahala. Za ku iya, kawai ya zamana kun ƙudurta hakan a ranku, ya zamana kun ba wa hakan muhimmanci kamar yadda kuka ba wa karatun bokon muhimmanci. Na yi mamaki da na tambaye ku role models ɗinku, dukkanku ba ku yi tantama ba, kuka ce Annabi, wannan ya ce Sayyidina Abubakar, wannan ya ce Sayyidina Umar.
Amma kuma da aka zo aikin da suke aikatawa a aikace kuma sai kowa yana jan baya, kowa baya so a ce zai zama kaman hakan. Kun fahimci haka ne abin da ya faru? Kun fahimta? Haka ne abin da ya faru practically. Kun ce kuna son su, kuna so ku yi koyi da su, amma kuma da aka ce ku zama kaman yadda suka zama kuma sai kuka kyamaci abin. Abin ya ban mamaki. To ina challenging ɗinku da ku tafi ta ɓangare biyun duka, kar ku bar kowanne a baya. Ku tafi ta ɓangare biyun duka, sannan kuma yanzu nan da shekara 20 in ga kuna zuwa ku yi aikinku, sannan kuma kuna zuwa kuna da'awanku. Kun gane? To, da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin insha Allah. Zan so dukkanku, kowannenku ya ba wa masu kallon ku shawara akan irin role models ɗin da ya kamata su bi. Zan fara da kai, Munir.
Shawarar da zan ba wa mutane, su ringa zaɓen wanda zai ringa ba su shawara akan addinin Musulunci.
Masha Allah. Malam Ibrahim.
Shawaran da zan bayar shi ne mutane su duba masu gaskiya, masu riƙon amana, sai su bi su.
Su zama su ne abin kwaikwayonsu. Malam Abdullahi, wani irin mutum za ka ba wa shawara su bi as a role model?
Zan ba da shawara a kan su san wanda za su bi. Don ba kowane malami ba ne zai zo yana wa'azi su zo su ce za su bi shi. Don akwai malaman da suna wa'azi, su ma a aikace dai ba sa aiki da abun, amma dai suna wa'azi akan abun. Su san malamin dai da za su bi.
To, masha Allah. Malam Sa'ad.
Shawaran da zan ba wa mutane shine su kasance masu son wanda za su su tabbata musulmi ne kuma yana hanya na ƙwarai, ba su je suna bin 'yan ƙwallo ko wasu dai wanda
Masha Allah. Malam Ahmad.
Su zaɓi wanda suke faɗan gaskiya kuma suna da haƙuri. Ko ma me suka tambaye su, a faɗa musu gaskiya. Wanda zai iya faɗa musu gaskiya.
Gaskiya. To, masha Allah. To, alhamdulillahi, da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Sun gaggaya muku waɗanda ya kamata ku ringa bi, ba su 'yan ƙwallo ko celebrities ba. Sahabban manzon Allah da waɗanda suka bi ƙafofinsu, irinsu ya kamata mu ringa riƙa as waɗanda za mu bi footsteps ɗinsu. Ni Hauwa Sa'id nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.